Ƙarancin takardun kuɗaɗe a bankuna da rashin fitowar jami'an kiwon lafiya a asibitoci a lokutan shagulgulan sallah na daga cikin manyan ƙalubalen da al'ummar Najeriya ke fama da su. Inda wasu mutane a jihar Kano suka bayyana damuwarsu bisa zirga-zirgar da suka yi na rashin kuɗaɗen a wasu bankuna.
Wallahi na zo withdrawing kuɗi ne, amma kuma gashi dai babu. Ina son na yi uzuri kuma gashi dai har yanzu gashi Allah ya yi dai na zo ba a samu ɗin ba. Zan cire kamar 170,000 ne. Ina so in je in siyo rago.
Gaskiyar magana, matafi ne ni, a kan hanya nake. Yau sallah na zo ciran kuɗi kuma babu kuɗi ne a bankin. Ga shi dai ga ATM amma ba dai kuɗi a ciki gaba ɗaya, kuma yau dai sallah ne. Kuma a kan hanya nake tafiya nake ciki. Gaskiya na ji babban takaici, abun ma da yake ban haushi kama babban gari haka yau sallah kuma a ce babu kuɗi a babban banki UBA, kaga abun da akwai takaici dai. Ya kamata su canza tsarin nasu don sabida yau a ce kaman babban rana sallah babu kuɗi a banki. Kaga da akwai dai mutane da yawa wanda su ma za su zo su nemi su siya waƴansu abubuwa daban na sallah kuma a ce yau babu kuɗi. Abun dai da abun ban haushi a ciki.
Wannan dai matsalar matsala ce wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, duk da irin ƙorafe-ƙorafen da al'ummar ƙasar ke yi. Baya ga jan hankali da masana ke yi na a gyara tsarin yadda ake tafiyar da ajiyar kuɗaɗe a Najeriya domin rage wa al'umma wahalhalu. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.